Suna wata 6 kan isowar Ramadan, suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da su Ramadan ba don komi ba, don su samu falala da yake cikinta, rahama, gafara da kuma ‘yantuwa daga wuta, ga kuma Lailatul Qadri da yake cikinta. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka a cikin wannan wata mai tarin albarka, cikin wannan yanayi mai albarka, cikin shirinmu da muka masa take Ahsanul Qasas. A yau za mu tashi kan wani kissa ne wanda ya zo har ila yau a cikin Suratul Kahf, kissa na Ashabul Kahf, wanda ita suran ma take ɗauke da sunanta kenan. Shi dai Alkahf suna ne na kogo, kuma in ka karanta tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka karanta siransa, za ka samu abu da ya shafi haka sosai, musamman kan saukan wahayi. Za ka ji yana zuwa ghar Hira, yana ta'abbudi a can, yana mai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kogon Hira. In ka ji ƙissa na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama, za ka ƙara jin wato abun da ya shafi wannan kenan. Za ka ji ghar Thawr wanda yake cikin wato Jabal Nur. A taƙaice, ƙissa na Ashabul Kahf ƙissa ne na ban mamaki, kuma wannan ƙissan tana daga cikin ayoyi na Ubangiji Ta'ala. Duk da ma Alƙur'ani mai girma ya bayyana cewa haka yake. Ƙissa na Ashabul Kahf yana daga cikin ayoyi na Alƙur'ani mai girma, yana daga cikin ayoyi na Ubangiji Ta'ala. Sai dai hakan ba wai yana nufin wannan shine ƙarshen ayoyinsa ba. Akwai ayoyi na Ubangiji Ta'ala wanda suna nan da dama. Daga cikinsu akwai kamar ɗaga sammai ba tare da ginshiƙai ba. Wannan ma ayoyi ne. Daga cikinsu ga shimfiɗa yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa wannan ƙasa ɗin nan. Kana gani akwai tudu, akwai kwari, amma kuma ana zaman lafiya, ba abin da ya kwararo daga can ko kuma abin da ya ɓullo zuwa nan. Gashi kamar halittu wanda ya misali da su, kamar halittu irin na raƙuma wanda za ka ga suna tafiya a cikin sahara. In ƙura ya tashi sai ka ga wani abu ya sauko a idonsu kamar gilashi ya rufe idonsu. Wannan ƙura na sahara baya musu tasiri. Wannan duka ayoyi na Ubangiji Ta'ala ne. Akwai ayoyi a kan ka kai mumini ma, ka duba yadda za ka yi zurfin tunani, ka zo da wani abu wanda al'umma za su amfana da shi. Mu duba ƙere-ƙere da fasaha na kimiyya wanda Alƙur'ani ya yi ishara da zuwansu tun kan zuwansu, duka daga cikin ayoyi ne da mu'jizozi na Alƙur'ani mai girma. A can ya ce mana wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kan zuwan motoci, jirage da sauransu, ba a san da hakan zai zo zai faru ba, duk da ma muminai masana wanda suke da yaƙini sun yi amannan cewa akwai abin da zai tafo ko kuma akwai abin da yake tahe wanda zai zo daga baya, tunda Alƙur'ani ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. A taƙaice ayoyi na Ubangiji Ta'ala da yawa suke, kuma shi ƙissa na Ashabul Kahfi yana daga cikin ayoyi na ban mamaki, ayoyi na girmama yaƙinin Ubangiji, ayoyi na girmama sanin Allah cikin zukatan muminai. Amma kuma akwai ayoyi sama da wannan, akwai ayoyi na ban mamaki sama da wannan, amma kuma abu ne na a duba domin a ɗauka darussa daga gare shi. Shi ƙissan dai ta fara da batun cewa kissan Ashabul Kahfi aya ce daga ayoyin Ubangiji Ta'ala, duk da kasancewanta ba za a ce cewa shi ne kankat ko muntaha ba. Bi ma'ana ayoyin Ubangiji da yawa suke. In ka karanta tarihin Sayyidina Isa, Za ka ga ayoyi na Ubangiji Ta'ala da ya yi a hannayensa na ya baiwa makafo lafiya, ya kasance wato kurma ya samu lafiya daga gare sa da izinin Ubangiji Ta'ala. Mun ga Sayyidina Sulaiman yadda aka bashi ya tafi da iska duk inda ya so, yadda aka sakhara mishi aljannu, aka sakhara mishi dabbobi kamar tsuntsaye, duka sun shiga cikin rundunansa suna masu hidimansa. Mun ga yadda ayoyi na ban mamaki a cikin hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake cikin kogon Jabal Nur, ya aka kasance wanda suka zo kansa kafiran nan da za su sunkuya ƙasa da sun ga abin da yake wakana. Amma kuma ayoyi na mamaki ta kawo shamaki tsakaninsu, har ma aka zuba wato tautau ta yi gizo-gizo ta yi gidanta, yadda zai ba da wa hankulansu cewa nan an daɗe ba a shiga ba, saboda shi tautau a ya ci ko shi gizo-gizo a duk lokacin da aka ga gidansa ana tunanin cewa lalle lalle an daɗe ba a shiga wajen ba. Sannan kuma tsuntsu ya zo ya yi kwai a gurin nan, duka dai hikima ne na Ubangiji da ayoyinsa domin a shafe ko kuma a ajiye shamaki tsakaninsu da sanin cewa manzo sallallahu alaihi wasallama yana wannan guri. A taƙaice su dai Ashabul Kahfi, ma'abota alkafi kenan, sun kasance wasu bayin Allah ne wanda suna cikin wani gari ne da ake bautawa wani Allah. Kowane shekara suna da lokaci da suke taruwa su yi abubuwa na bautansu wanda ya nesanta daga shari'an Allah, ya nesanta daga tauhidi. Suna bautawa gumakansu, su yi sujada ga wanda bai dace ya cancanci wannan sujadan ba, su yi abin da suka ga dama. Sai a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya tace wasu bayi daga cikin wannan lamarin, sai aka samu wannan Ashabul Kahfi ɗin nan. Yadda suka tattaru suka zo suka zama a waje ɗaya. Da farkonsu an ce ɗayansu ne ya je ya zauna a ƙasan wata bishiya. Bayan ya je ya zauna, sai ɗaya ma ya zo ya zauna a gefensa, sai ɗayan ma ya zo ya ƙara zama a gefensa, ɗayan ma ya zo ya ƙara zama a gefensa, kamar yadda Ibn Kasir ya zo da shi. A taƙaice ita ko kuma rayuka suna nan kamar yadda ya zo cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Suna nan rundunoni ne ababayen tarawa. Daga rayuka da suka haɗu da irin waɗanda suke ɗauke da irin ɗabi'ansu, sai ka ga zukatansu sun kwanta wa mu'amala wa juna. In ka ga kuma waɗanda suke irin ayyuka ne wanda ba daidai ba ma, za ka ga zukatansu sun fi son wato su haɗu, za ka ga tare sun fahimci juna kuma tare ayyukansu ya tafi a bisa saɓo da suke kai. Haka zalika salihai idan sun haɗu, za ka ga sun yi ta'arufi ta inda ayyukansu da zukatansu da mu'amalansu za ka ga zai kawo wifaƙi tsakaninsu, har ma su kasance sun gina abokantaka, sun kasance kuma a cikin hali na ta'awuni akan lamura da suka shafi albir da attaqwa, lamura da ya shafi ayyuka na alheri, lamura da ya shafi wato tsoron Ubangiji Ta'ala, wato a ƙara wa ƙarfi ƙarfe kenan. Ɗayansu da ya zo ya zauna, wani ma ya ji yanayin abun da ake yi na shirka ɗin nan bai masa ba, shi ma ya zo ya samu waje ya zauna tare da shi. Haka zalika suka ƙaru har suka kai adadinsu wanda ba wanda ya sani sai Ubangiji Ta'ala. Amma kuma yanayin yadda kalima ta alfitiya ta zo wanda aka ambace su da shi a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda jumu na ƙilla ne, ya nuna cewa adadin dai yana ƙasa da 10. Yadda kuma a ƙarshen kissan za mu ji yadda Alƙur'ani ya bayyana, wasu suna ce adadinsu kaza ne, wasu ma suna ce adadinsu kaza ne, wasu ma kuma sun tafi akan cewa adadinsu kaza ne. A taƙaice kowannensu yana ɓoye abun da yake cikin zuciyan shi na yaƙininsa da Ubangiji, na imaninsa da Ubangiji Ta'ala, Na sanin cewa wannan shirka da ake yi da bauta wa gumakan nan ba shi ba ne daidai. Suka zo suka zauna, kowaye yana jin tsoron ya ambaci lamarinsa. Hira ta shiga tsakaninsu, sannan kuma bayan hirar nan ta shiga tsakaninsu, kaɗan-kaɗan wannan ya tambaya, ya na ga ana yin abu a can, mutane sun shagalta da kaza, kai kuma ka zo nan. Zukata dama kamar yadda ya zo cikin hadisai, idan sun zo sun zauna, in kalansu ɗaya ne suna iya fahimtar juna. Wasu suna ganin ma tun a can alamul arwah, alam alastu bi rabbikum, aka saba aka kuma kasance tare. Zukata suka san juna, suka so juna tun a can, kuma suka kasance a ɗabi'antuwa da ɗabi'a kala ɗaya da suka zo nan duniya ma kuma harkan ya tafi daidai a bisa ɗabi'u da suke kai. A taƙaice zukatansu sun haɗu, kowannensu in ya amayar da abin da yake cikin zuciyansa sai ga ai shi ne abin da ɗan uwansa, ai abin da yake kai shi ne abin da ɗan uwansa yake kai. Wato sun samu gamayya akan tauhidi, sun samu gamayya akan bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, sun samu gamayya akan fahimtan cewa wannan abun da ake kiransu izuwa shi ko kuma wannan bauta da iyayensu suke kai ya saɓa wa shari'a ta Ubangiji ta'ala. To a nan suka samu suhuba tsakaninsu. Kuma ita suhuba abu ne wanda ake buƙatansa ga kowane mumini. Kowane mumini yana buƙatar suhuba ta salihan bayin Allah. Shi yasa Alƙur'ani bai bar mu mu zauna kasafe haka ba. Yace, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To kuma suka ga sun samu abin da suke buƙata. To sai suka duba su ga ta ina za su fara, ta ina kuma za su gina domin abun ya kasance bisa tsani da Ubangiji ta'ala ya yarda da shi, bisa hanya da take hanya ce ta shari'a. A taƙaice, idan ka duba kissar su, Nasara ma suna ganin cewa suna su ne. Haka zalika Yahudawa ma suna ganin cewa suna su ne. Cikin Alƙur'ani akwai kissar su, a Attaura akwai kissan su. Sannan kuma mutane da suke bin wato Annabi Isa kazalika su ma suna tunanin cewa waɗannan mutanen su ne. Amma kuma mu za mu wadatu da abun da ya zo cikin Alƙur'ani mai girma, wanda ya tantance mana kuma shi ne ingantaccen abu da yake daga wajen Ubangiji ta'ala. Shi yasa yake cewa manzonsa sallallahu alaihi wasallama, nahnu naqussu alaika naba'ahum bil haqq. A taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaure zukatan waɗannan bayin Allah bisa kan imani da tauhidi. Kana ya tsarkake wannan zukata nasu daga tsatsa da zai kasance shamaki tsakaninsu da abin da suka sa a gaba. Dan shi mumini a koda yaushe in ya ɗau ɗamara, akwai abubuwa na cikas da ƙalubale da za su kasance tattare da shi. To idan Allah ya dube ka da rahama, sannan ya tsarkake wannan zuciyan daga waɗannan abubuwa da za su sa wannan ƙalubale su ci nasara a kanka, za ka ga kana yi, kana tafiya cikin yardan Ubangiji ta'ala, kana tafiya cikin kogin shiriya. A taƙaice waɗannan bayin Allah sun kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe su, sai ya sanya a zukatansu haƙuri wanda yana nan tamkar haske ne cikin zukata. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa, as-sabru diya. Saboda haka sun kasance cikin haƙuri. Wannan haƙurin ta kasance haske da za ta ɗauke su daga wannan marhala da suke ciki zuwa wasu marhaloli daban-daban, domin duk lokacin da ka doso alheri da yake muntaha, alheri da yake ɗaukakakke a wajen Ubangiji ta'ala, to lalle dole sai ka ci karo da ibtila'i. To Allah ya shiryar da su sab domin su tafi a hanyar da yake so. Sai suka nemi mafaka. Dan dole ne imtihani ya faɗi a kansu, kuma hakan kuwa ya faru. Ya zama mutanen garin suna tunanin waɗannan sun zo da wani addini da ya saɓa wa al'adansu, sun zo da wani addini da ya saɓa wa ibadan da kakanninsu suke kai, ko kuma manhaji da kakanninsu suke kai, ko kuma manhaji da kakanninsu suke tafiya a kai. To fa aka shiga neman farautansu, sai suka yi hijira daga inda suke zuwa wani kogo wanda bayi da nisa da cikin gari din. Amma kuma Allah ya dafa musu. Allah ya dafa musu bi haisu babu wanda zai iya ya taɓa su ko kuma ya shiga cikin lamuransu, tunda dai lamarin Allah ne yake kansu ko kuma dafawar Allah ne yake tattare da su. Hijira ta faru a lokuta da dama saboda tsira da addininka, tsira daga fitina da kake jin tsoro ya taɓa addininka ko ya taɓa mutuncinka. A taƙaice, idan mun duba Sayyidina Musa, ya tashi daga inda yake ya je Madiyana. Idan mun duba salihan bayin Allah da dama, za mu ga akwai kissoshi da ya shafi irin waɗannan abubuwa tattare da su. Kuma manzonmu sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayani da dama akan wato kare mutuncin addininka. Duk lokacin da ka ga fitina ta doso, ko duk lokacin da ka ga wani abu da zai iya taɓa addininka ko kuma zai iya kawo maka cikas a cikin addininka, manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara ga mafita akan ka kasance mai tsirar da addininka ta hanyar da ya aje ka a kai. Ya ce mutum ya tafi ko kuma ya tsirar da addininsa ko kuma ya kauce don ya tsirar da addininsa, lamari ne da ya zo cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aba Umayyah Sha'bani yana tambayan Aba Tha'labat al-Khushani, ya ce da shi: ma taqulu fi hadhihi al-aya, alaikum anfusakum? Qala: laqad sa'alta anha khabir, laqad sa'altu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala: bal i'tamiru bil ma'ruf wa tanahaw 'anil munkar, hatta idha ra'aita shuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunya mu'tharatan wa i'jaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi wa ra'aita amran la yadani laka bihi fa'alayka bi khassati nafsika ودع أمر العوام، فإن من ورائكم أيام الصبر فيهن مثل قبض على الجمر، للعامل فيهن مثل أجر 50 رجلا يعمل بمثل عمله. Wata riwaya na Abi Dawud: وسأل رجل فقال: يا رسول الله، أأجر 50 منا أو منهم؟ قال: بل أجر 50 منكم. Cikin wannan hadisin, Aba Umayyah Sha'bani yana tambayan Aba Tha'labat al-Khushani akan aya da take magana na alaikum anfusakum. Sai ya ce, lalle ka tambayi masani akanta, ka tambayi masani da ya santa, domin ni na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wannan za ta fara aiki ne lokacin da ya ce ku ci gaba da aiki na gari. Qala bal i'tamiru bil ma'ruf. Ya ce wa tanahu anil munkar, kuma ku yi hani daga abun da yake mummuna, ku hana kanku kuma ku hana. Hatta idza ra'aita shuhan muta'an, sai lokacin da kaga mutane sun cika da mako, sun kasance masu mako, au hawan muttaba'an, sun kasance masu bin son zuciyarsu, masu tafiya bisa son zuciyarsu, wa dunya mu'tharatan, ko kuma lokacin da mutane sun kasance duniya ta ɗebe su, sun ɗimautu da shi, sun tafi sun ja da wannan duniyan nan. Wa dunya mu'tharatan wa i'jaba kulli dhi ra'yin bi ra'yi, kuma lokacin ya kasance kowaye yana tafiya ne bisa ra'ayinsa, ba abun da yake burge shi sama da ra'ayinsa, baya karɓar ra'ayi na mutane ko da ya dace da Alkur'ani ne, ko da ya dace da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ra'aita amran la yadani laka bihi fa alayka bi khassati nafsika. Ka isa wani manzala da ba za ka iya canza komai ba, babu hannunka ba za ta iya canza wani abu ba, to nan sai ka riki kanka ka ja gefe domin ka tsirar da addininka.
Ya ce fa inna min wara'ikum ayyama sabr. Nan gabaninku akwai lokaci da zai zo ko kuma zamani da zai zo, zamani ne na haƙuri. Lil'amili fihinna mithlu al'amalu fihinna mithlu qabdin 'ala al-jamr. Aiki a wannan zamanin nan, kama warada anhu alaihi salatu wassalam, yana nan ne tamkar wato kamun garwashi a hannu. Yace lil'amili fihinna ajru 50 rajulan ya'malu bimithli amali. Wanda ya kasance ya iya yi aiki a irin wannan zamani mai mawuyacin hali, to yana da ladan mutum guda 50 na irin wanda suka yi irin aikinsa. Sai wata riwaya ta Abi Dawud, wani sahabi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce da shi, shin mutum 50 ɗin nan daga mu irin mu cikin zamaninmu nan, wato irin mu sahabbanka, ko kuma mutum 50 irin nasu zamani? Manzo ya ce bal ajru 50 minkum. Ya ce la, face dai lada na irin mutum 50 daga ku. Saboda me yasa? Saboda mawuyacin hali da suka shiga ciki, saboda hali ne ya kai ga yadda aka ci aka shiga, yadda ta yi zafi, yadda ta yi muni. A taƙaice sun gudu da addininsu, sun nemi mafaka, sun nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirar da su. Sun gane cewa Ubangiji ta'ala da yake shine Ubangijin sammai da kasai da abun da yake cikinsu, sun gane cewa shine abun bautawa da gaske, kuma ba wannan gumaka da iyayensu suke kai ba. Sannan kuma suka tattauna, suka shiga halin tattaunawa tsakaninsu akan abin da iyayensu suke bautawa, yadda suke mamakin a ɗauki haƙƙin wanda yake na Ubangiji ne a kauda shi ko kuma a kai shi a karkatar da shi zuwa gumaka. Suna mamakin ta ya za ka bautawa abu ba tare da wani hujja ko dalili ba, ta ya za ka bautawa abu wanda baya iya ya amfanar da kai kuma baya iya ya cutar da kai. Suka tattauna a irin wannan abu, kuma haka ake so muminai su kasance masu tattaunawa tsakaninsu akan abin da ya shafi lamura na addininsu. Suka ci gaba, suka tafi wannan kogon nan. Suka tafi wannan kogon nan, sun roƙi Ubangiji ta'ala da suka gane abin da ya haɗa su, suka gane manufofinsu gabaki ɗaya ɗaya take. Sun roƙi Allah da irin roƙon da babu wani mumini zai wadatu ya kasance ba tare da ita ba. Suka ce, yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum marfaqa. A taƙaice wannan rahama da suka bida ta bi su, ta kasance tare da su, ta kasance sutura tsakaninsu da waɗannan waɗanda suke so su halaka su, kuma kariyan Ubangiji ta kasance tare da su har izuwa tsawon wannan shekaru da suka yi a cikin wannan kogo. Takaice hikimomi na Ubangiji da kuma taisirinsa mabayinsa yana nan da yawa. Duk lokacin da bawa ya shiga wato lamari na bautan Ubangiji ta'ala, ya jajirce kuma ya ɗau ɗamara, kuma ya gaskata niyyarsa, kuma ya inganta tauhidinsa, za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sakhara mishi hanyoyi da subul da za su kai shi zuwa ga daular yardarsa. Shine a nan ayoyi na ban mamaki ta kasance tattare da su. Kogo da Allah ya kaddara musu sai ya kasance duk lokacin da rana ta fita, idan ta fita ko a wayewan gari, fitowar rana sai kaga ta karkata dama da su. A lokacin da take faɗowa sai kaga ta karkata hagu da su. Sannan kuma daga cikin abubuwa na mamaki da yake tattare da su, wajen ya kasance waje ne isasshe da ya ishe su, wanda babu wani da zai kasance cikin takuri a wannan zaman. Sannan kuma daga cikin abun mamaki, sun kasance cikin wannan kogon shekaru 300 da daɗinta a tara.
Wannan zama da suka yi a cikin kogon nan, an ce idanunsu a buɗe yake. Duk wanda ya shiga ciki, idanunsu a buɗe yake. Allah subhanahu wa ta'ala yana juya su zuwa makwancinsu ta hagu, ya juya su zuwa makwancinsu ta dama. Wannan duka hikima ne na Ubangiji ta'ala. Allah da yi wannan ranan nan ba za ta same su ba, domin jikukkunansu kada ta ji ba daɗi, domin jikukkunansu kada ta ɓaci. Ai idan yana so zai iya ya ƙyale su a haka ma ba tare da an juya su nan da can ba. Amma kuma hikima na Ubangiji ta'ala a ko da yaushe za ka ga yana yi ne bisa wasu sharuɗa da ya aje su a cikin duniyan nan, ko kuma bisa mu'amala da ta shafi wannan duniyan. A taƙaice, an tafi tsawon wannan shekarun, wannan karen nan ya shimfiɗa hannayensa bisa kan zira'o'insa a bakin wannan kogon. Duk wanda da mutum zai leƙa ya ga wannan hali da suke ciki, da zai ruga. Wannan duka an ce yana bin wannan addu'a da suka yi na neman rahama daga Ubangiji ta'ala da kuma neman kariya da suka yi daga wajen Ubangiji ta'ala, sai ya kasance sutura na Ubangiji ta kasance tare da su. Ƙasa bai ɓata jikinsu ba, wasu tsutsa ko kuma wasu ƙwari irin masu cutarwa ba su zo sun cutar da su ba. Haka zalika da mutum zai leƙa, da kariyan Ubangiji ba za ta bari ya iya ya tsaya ko kuma ya iya ya kasance yana kallon su ma, zai ruga ya tafi ya fita ya bar wannan gurin. Wannan duka yana daga cikin kariyan Ubangiji ta'ala. Kuma malamai sun yi bayani cewa shi lamari na Ubangiji ta'ala yana da wani ban mamaki. Hasken ƙaunar Ubangiji in ta raɓi zuciyanka, ta cika zuciyanka, sai ka ga mutane suna ƙaunanka, suna son ka. Sai ka ga mutane suna yinka. Haka zalika idan wato tsoron Ubangiji ta'ala ya ratsa zuciyanka, ya cika zuciyanka, sai ka ga kana da kurjini a cikin mutane. Wannan kurjinin nan ya samu asali ne daga tsoronka daga Ubangiji ta'ala. To kaga sun ji tsoron Ubangiji ta'ala, Allah ya musu kurjini kuma ya musu kariya da ita. A taƙaice, bayin Allah nan sun rayu a cikin wannan kogon shekaru kusan 309. Wannan lalle ayoyi ne na mamaki. Wanda suka sa su gaba sun zo sun gushe, har ma wasu sun zo a bayansu, har ma zamani ya ja. Bayan lokaci sai aka farkar da su, su kansu jikinsu bai ba su cewa sun ɗauki lokaci mai tsawo kamar wannan ba. Wannan duka yana daga cikin ayoyi na Ubangiji da yake tattare da wannan lamari. Suna tambayan junansu, nawa suka yi a wannan lokacin? Wasu su yi tunanin an yi wuni ɗaya ne, wasu su yi tunanin an yi wuni da ɗanta ne. A taƙaice dai, wannan duka ya shiga cikin ayoyi na Ubangiji, ayoyi na ban mamaki. Daga cikin darussa da za mu ɗauka a cikin wannan kissa nasu, ɗayansu ya fita daga wannan kogon nan. Da ya fita ya shiga cikin gari, yana buƙatan ya sayi abinci kenan, ya zo musu da shi. Sun gaya masa cewa idan ya je ya ma yi wato tsari ko kuma ya yi kaffa-kaffa kada ya je mutanen gari su san da shi ko kuma su san lamarin shi, su kama shi, a ƙarshe ya zama sanadiyan halakar da shi. Ya faru bayansa? Yana zuwa, wannan kuɗi da yake da shi, kuɗin nan ya zama babu wanda ya san da shi. Sai a ƙarshe ya samu wani wanda ya yi mamakin ma ta ina ya samu wannan kuɗi wanda zamaninsa ya kai shekaru kaza da kaza. A taƙaice, a nan mutanen nan aka fahimci cewa sun ɗebi shekaru da dama a wannan guri. Kaga sun yi haƙuri, Allah ya ba su nasara. Wannan ɗaya daga cikin darussa kenan. Duk wanda ya yi haƙuri, nasara tana tare da shi. Waɗanda suka sa su gaba ba sa tare da gaskiya, sun ci zaluncinsu ko kuma sun ci zarafinsu.
Haisu ba su bar su sun yi bauta ma Ubangiji Ta'ala ba, kuma haƙƙinsu ne su bauta wa Ubangijinsu. Zaluncinsu nan bai ɗaure ba, a ƙarshe sun gushe, waɗannan kuma sun tsira, sun samu mafita a duniya, sun samu mafita a lahira. Sannan kuma banda haka, ya kasance shi duk lokacin da imani ya ratsa zuciyanka, za ka ga Allah yana tabbatar da kai a hanyoyi da yake so, kuma yana sahala maka hanyoyi da zai kai ka zuwa daular yardar shi, kamar yadda muka faɗa a can baya. Sannan kuma shi mutum a koda yaushe ya yi ƙoƙari ya san hanya da zai kare addininsa. Duk lokacin da ka ga waje ya kasance ya gurɓata, ya zama wato ya gurɓata, to ka sani wannan ba waje ba ne da addininka zai fita lafiya. Saboda haka ka kauce, ka nemi bayin Allah salihai waɗanda suna da gaskiya, waɗanda za su tunatar da kai da Ubangiji Ta'ala, waɗanda za su na tunatar da kai da abin da ya zo daga wajen Manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda zama da maɗaukin kanwa lallai fitina ce babba. A taƙaice mun ji labarin yadda Ashabul Kahf yake, yadda suka gudu da addininsu, yadda suka tsira, yadda Ubangiji Ta'ala ya tsirar da su, yadda ya kiyaye su, yadda tarihinsu ya zo cikin Alƙur'ani mai girma domin a ɗauki izina, domin a ɗauki darussa a ciki. Sannan kuma a ƙarshe za mu dasa aya a nan, muna fatan Allah ya haɗa mu da ku gobe insha Allah domin mu ji wani kissan. Allah ya sa mu dace, Allah ya amfanar da mu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil.